Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Isra'ila ta kai hari kai tsaye kan wani gini da ke tsakiyar birnin Beirut tare da umartar fararen hula su ci gaba da ficewa domin neman tsira. Kotu a Singapore ta yanke hukuncin ɗaurin shekara guda kan tsohon ministan sufuri da aka samu da laifin rashawa. A Najeriya kuma, rundunar sojin ƙasar ce ta yi ƙarin bayani kan dalilanta na sallamar sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna daga aiki.
Ya hitar da harsashi guda 16. Allah ya kiyaye gaba da ya kashe mutum 16 kenan. Kuma mu a soja ba mu wasa da maganan bindiga ko kuma maganan harsashi. Harsashi ɗaya in ka fitar sai an yi bot.
Majalisar Wakilan Najeriya kuma ta yi fatali da lambar girma ta CFR da shugaba Tinubu ya ba kakakinta Tajuddin Abbas. To ko me yayi zafi?
Daga shugaban ƙasa sai vice president, sai shi senate president, sai shi speaker. Wannan ba ina nufin kuma idan an zo za a ba da matsaya, babu wani tsari da zai zo a ce sun fi mu ko mu ce mun fi su.
A jamhuriyar Nijar za mu je gargaɗin malaman makarantu ga gwamnatin ƙasar kan wasu buƙatunsu. To amma kafin mu je ga rahotanni, ga labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kai tsaye kan wani gini da ke kusa da birnin Beirut a Lebanon. Mahukuntan Lebanon sun ce mutum biyar aka kashe sannan an jikata takwas.
The building hit was in the Bashura
Wakilin BBC ya ce an kai hari ne akan gini da ke unguwar Bashura kusa da majalisa. Gini mai hawa-hawa na ɗauke da sashen kula da lafiyar na Hezbollah. Sannan a cikin daren an yi ta kai hare-haren sama a yankunan Dahiya da ke kudancin ƙasar. Isra'ila kuma ta sake aiki sako ga fararen hula da su fice daga wasu yankunan kudancin Beirut da Hezbollah ke da matsugunai. Sannan ta tabbatar da mutuwar sojojinta takwas a gumurzun da ake yi a kudancin Lebanon ɗin. Shugaba Biden ya ce Amurka ba za ta goyi bayan Isra'ila ta kai hari a cibiyoyin nukiliyar Iran ba, da sunan martani kan hare-haren makamai masu linzami da Tehran ta kaddamar kwanaki 2 da suka gabata. A lokacin wani tsokaci da shugabannin manyan ƙasashen duniya na G7, ya buƙaci Isra'ila ta yi aiki da hankalinta. Mr. Biden na waɗannan kalamai ne bayan jakadan Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da zazzafar martani ga Tehran, wanda bata taɓa tunani ba. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian shi ma ya aiki da saƙon gargaɗin cewa muddin Isra'ila ta tanka, to za ta sha mamakin su.
امنیت منطقه امنیت همه ما مسلمان.
Shugaba Masoud kenan yake nuna cewa tsaron yankin Gabas ta Tsakiya tsaron musulmai ne baki ɗaya, don haka ba za su raga ba, domin su ba sa takalar yaƙi ko kuma zub da jini. Kotu a Singapore ta yanke hukuncin ɗaurin shekara guda kan tsohon ministan sufuri Subramanian Iswaran kan laifin rashawa da yi wa shari'a karan tsaye. Shi ne mutum na farko kuma tsohon minista da ake ɗaurewa a ƙasar. Iswaran mai shekara 62 ya amsa tuhume-tuhume biyar da aka gabatar a kansa a makon da ya gabata, ciki har da batun karɓar kyaututtuka da kuɗaɗensa ya haura dala 300,000.
The investigation into him, he accepted lavish
Wakilar BBC ta ce bincike ya nuna cewa ya karɓi kyaututtukan alfarma daga manyan mutane da 'yan kasuwa da suka hada da tikitin zaman kyauta a otel, tafiye-tafiye da wasu takardun ko in ce da kuma wasu tarukan sharholiya. Masu gabatar da ƙara sun nemi a kulle shi na tsawon watanni 6 zuwa 7, amma masu kare shi sun nemi mako 8. Wannan shari'a ta Iswaran ta girgiza siyasar Singapore da ake mata kallon mai tsafta da kiyaye rashawa a idon duniya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a birnin Kiev na Ukraine sun ce sun fuskanci hare-hare a cikin dare daga jirage marasa matuƙa na Rasha. Shugaban sojoji a Kiev, Serhiy Popko, ya ce an riƙa jiyo rugugi a sararin samaniya har na tsawon sa'o'i 5. Akwai tarkacen da suka fada a yankunan birnin, sai dai babu wanda ya jikkata. A birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashi kuma, makamai masu linzamin Rasha ɗaya daga ciki ya faɗa kan ginin rukunin gidaje, inda mutane 10 suka jikkata. Masu aikin ceto sun ce yana iya kasancewa akwai mutane da suka makale a ƙarƙashin baraguzan gini. Ma'aikatar tsaro a Mexico ta ce an kashe mutum shida da jikata 10 lokacin da sojoji suka buɗe wuta kan motar da ke ɗauke da 'yanci rani. Ta ce motar ta yi ƙoƙarin kutsawa shingen binciken sojoji a jihar Chiapas da ke kudancin ƙasar.
Ma'aikatar ta ce motar na ɗauke da bakin haure 33 daga ƙasashen Masar, Nepal, Cuba, India da kuma Pakistan. Kuma ana tarafka gudu da su kamar an kwaso barayi. Sannan jami'an tsaro sai suka ji kamar karar fashewar abu, yanayin da ya tilasta musu buɗe wuta. An dai kaddamar da bincike bayan dakatar da sojojin da suka yi harbi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda aka ji a shimfiɗar shirin ko labaran duniya, jami'ai a Lebanon sun ce akalla mutum biyar sun rasa rayukansu, sannan wasu takwas kuma sun samu raunuka bayan wani hari ta sama da Isra'ila ta kai wani gini da ke tsakiyar birnin Beirut. Ginin, wanda yana daga cikin matattarar Hezbollah a unguwar Bachura, Isra'ila ta ce ta kai harin kansa ne kai tsaye. Akwai wasu hare-haren da Isra'ila kuma ta kai cikin dare a wajen kudancin Dahiya. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
Wannan ne dai hari na farko da Isra'ila ta kai kusa da tsakiyar Beirut, wato mitoci kaɗan daga Majalisar Dokokin Lebanon, kuma ya zo ne bayan rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe mata sojojinta takwas a kudancin Lebanon, wanda su ne na farko tun bayan da ta fara kai hari ta ƙasa kan 'yan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. A nata ɓangaren, Hezbollah ta ce ta lalata wasu tankunan yaƙi a yayin faɗan da take, sannan kuma ta ce tana da isassun mutane da ma kayan aikin da za ta fatattaki sojojin Isra'ila daga mamayar da suke sanya musu. A cikin hare-haren da Isra'ila ta kai cikin dare, an ji ƙara fashewar wasu abubuwa a Dahiya da ke kudancin Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila dai ta buƙaci fararen hula da su bar wuraren da ke kudancin Lebanon, wato wuraren da Hezbollah take, wanda ta ce nan ne take kai hari kai tsaye. A ɓangare guda kuwa, yayin wata ziyara da ya kai Qatar, shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce Iran ba ta son yaƙi, to amma ba ta da wani zaɓi illa ta ɗauki mataki.
امنیت منطقه امنیت همه ما مسلمان هاست و ما به هیچ وجه به دنبال جنگ و خونریزی نیستیم.
Ya ce tsaron yankin shine tsaron dukkan musulmai, sannan kuma mu ba ma son yaƙi ko zub da jini.
موقعی که بنده به عنوان رئیس جمهور انتخاب شدم، در تمام صحبت ها تلاشم بر این بوده که بگیم ما به دنبال صلحیم، ما به دنبال آرامشیم.
Tun da na hau mulki, a koda yaushe idan zan yi jawabi ina jaddada buƙatar zaman lafiya da tabbatar da tsaro.
هیچ کشوری، هیچ منطقه‌ای با جنگ نمی‌تونه به توسعه برسه.
Babu wata ƙasa da ke son yaƙi, to amma a yanayin da ake ciki yanzu ba mu da wani zaɓi illa mu mayar da martani.
ما به دنبال جنگ نیستیم. این اسرائیل که ما رو وادار می‌کنه که عکس العمل نشون و ما
Kuma idan Isra'ila ta yanke shawarar mayar da martani, to fa za ta ɗanɗana kuɗarta. Kafin harin na cikin dare dai, ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce an kashe mutum 46 da kuma raunata wasu 85 a har-haren bama-baman da Isra'ila ta kai a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Kuma ana kai harin ne ba tare da bambance wuraren da fararen hula ke zaune ba.
A gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. To a nan kuma rundunar tsaro ta ƙasa a Najeriya ta yi ƙarin bayani game da dalilan sallamar sojan ruwan nan Seaman Abbas Haruna daga aiki. A wajen wani taron manema labarai da ta kira a jiya a Abuja, hedikwatar tsaron ta ce an sallami Seaman Abbas daga aiki ne bayan wata kotun soji ta same shi da wasu laifuka uku da ake zarginsa da aikatawa. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Abdu Halilu.
Kimanin shekaru 5 kenan da aka tuhumi sojan ruwan Abbas Haruna da aikata wasu laifuffuka a lokacin da aka tura shi gudanar da wani aiki a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya. Brigadier Janar Tukur Gusau shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta ƙasa a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a kai.
Kwamanda na ita wannan bataliya yana magana da sojojin shi, sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a. Bisa ga wannan, kwamandan ya ce mashi ya kai kanshi wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi. Bai tafi ba, sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne a an so mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya mika bindigar nan, sai ya fara harbe-harbe. A lokacin ya hitar da harsashi guda 16. Allah ya kiyaye gaba da ya kashe mutum 16 kenan. Kuma mu a soja ba mu wasa da maganan bindiga ko kuma maganan harsashi. Harsashi ɗaya in ka fitar, sai an yi bot a ga me ya faru ka hitar da wannan harsashi, ko kuma me yasa wannan harsashi ya ɓace. So bisa ga wannan aka caje shi, aka tura shi kotun soja wanda muke ce ma court martial. Kuma shi da kanshi ya aminta ya yi laifi, har yana neman a yi mashi afuwa. Bisa ga wannan, kotu ta caje shi laifuka guda uku. Kamata ya ma a ce kotun an caje shi da laifin ƙoƙarin kashe abokan aikin shi, tunda ya nuna cewa e ya yi laifi, aka ce to a aje wannan gefe.
Court martial ta kore shi daga aiki tun daga watan 2 na bara.
A Najeriya dai har da ma wasu ɓangarori na duniya, jama'a da dama na zargin cewa an yi jinkiri a cikin wannan lamari kafin kotun sojojin da aka kafa wajen gudanar da wannan shari'a ta fito ƙarara ta yanke hukunci. Sai Janar Gusau ya ce.
Ga ƙa'idar mu ta aikin soja, dole sai an ɗauki wannan hukuncin na kotu an kai ma shugabanninmu na gaba. Shi a matsayin shi na sojan ruwa, shugaban sojan ruwa, Chief of Naval Staff, shi ne zai ba da umarni cewa ya yadda ko kuma bai yadda ba da abin da kotu ta yi. Kuma kafin ya yi wannan sai ya nemi bayani daga lauyoyi na Nigerian Navy. 19 ga watan da ya wuce, shugaban rundunar sojan ruwa ta Najeriya ya ba da umarni cewa ya yadda da abin da kotun soja ta yi, ya yadda da wannan hukuncin kuma a sallame shi, kuma nan take aka sallame shi ranar.
Da dama ne al'umma ke cewa ko yana da taɓin hankali ne shi wannan soja a lokacin da aikata hakan. Sai Janar Gusau ya ci gaba da cewa.
Saboda ya nuna bai da lafiya, ya je asibiti kala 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 a tabbatar cewa dai ba a yi mashi shari'a yana cikin wani hali ko yanayi wanda bai kamata a yi mashi shari'a ba. Asibitocin nan sun yarda cewa yana da ƙoshin lafiya da zai iya tsayawa a yi mashi shari'a.
Rundunar tsaro ta sojojin Najeriya ta sanar da cewa duk lokacin da wani abu makamancin haka ya faru, kofofin ta buɗe suke domin sanar da jama'a hakikanin gaskiyar abin da ya wakana. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, Majalisar Wakilan Ƙasar ta yi fatali da lambar girma ta CFR da Shugaba Tinubu ya ba kakakinta Honorable Tajuddin Abbas a farkon wannan makon. A yayin zamanta na jiya Laraba, majalisar ta ce shugaban ƙasar ya nuna babbanci domin ya ba takwaransa na majalisar dattawa Godswill Akpabio wadda ta fita girma. Wato wadda ta fita girma, wato GCON kenan. 'Yan majalisar sun ce hakan na nuna an ɗauki majalisar wakilai a zaman wanda ke ƙasa da ta dattawa, alhali in ji su ba haka abin yake ba. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A wani abu mai kama da kayi jinƙai ya zame maka jiƙƙice, 'yan majalisar wakilan Najeriya da gagarumin rinjaye sun nuna rashin amincewarsu da wani mataki da Shugaba Bola Tinubu ya ɗauka, watakila a karon farko tun bayan kafa wannan gwamnati mai ci. 'Yan majalisar wakilan dai sun buƙaci shugaban da ya gyara wannan rabon da ya yi ta hanyar baiwa kakakin majalisar lambar girma ta GCON irin wadda ya ba shugaban majalisar dattawa, kai ma har da babbar alƙalin ƙasar wadda matsayinta ke ƙasa da na kakakin majalisa. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar wakilan ne daga jihar Kano.
Dukkaninmu ba mu amince da wannan matsaya ba, ba don komai ba saboda kowanne shugaba ne na zaman kansa, wannan yana shugabantar Senate, wannan yana shugabantar kuma 'yan majalisar wakilai. Kuma a ƙa'idar aikinmu wani bai fi wani ba. Kuma a tsarin mulki kusan ma a iya cewa duba da yawanmu mu ne ma muka fi zahirin zama a wakilan al'umma na farko, su kuma na biyu.
Wani zai ce duka kakakin majalisa da aka yi tun komowa wannan tsarin na dimokuraɗiyya, duka wannan lambar yabo ta CFR ake ba su. Me yasa ku kuke ganin bai kamata a ba kakakin majalisa na yanzu wannan lambar ta CFR ba?
To ko da an yi shekara 1000 ana yin kuskure, idan a wata rana dama an ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Ko a majalisa ta tara lokacin da aka ba shi shugaban mu Femi Gbajabiamila, a wannan lokaci ma mun nuna yunkurin ba mu amince ba, illa a wannan lokaci ba resolution aka yi irin majalisa ta zauna ta ɗauki matsaya kuma ta nuna bata gamsu ko bata yadda ba.
Wani zai ce dai akwai dai gabacin nan, tunda ko a tsari za a iya cewa shugaban majalisar dattawa shine na uku a girma a ƙasa, yayin da shugaban majalisar wakilai yake na huɗu kenan yanzu.
A sanar president shine na uku a order of protocol, sai shi na huɗu. Wannan ko ba yana nufin cewa wannan ya fi wannan daraja ko wani ya fi wani ba, a'a. In an zo order of protocol, tunda abu ne guda biyu, kaga daga shugaban ƙasa sai vice president sai shi senate president sai shi speaker. Wannan ba ina nufin kuma idan an zo za a ba da matsaya babu wani tsari da zai zo a ce sun fi mu ko mu ce mun fi su.
Kawo yanzu dai fadar shugaban Najeriya bata mayar da martani ga wannan buƙatar ta 'yan majalisar wakilan ba. A ranar Talatar da ta gabata ne shugaban Najeriya ya sanar da karrama shugabannin majalisar tarayyar da waɗannan lambobin girmamawa na ƙasa.
A cikin jawabinsa na bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasar. Sai dai masu sharhi na ganin wannan ba batu ne da ya kamata a ce ya ɗauki hankalin manyan ɓangarorin gwamnatin biyu irin haka ba, a daidai wannan lokaci da ƙasar ke fuskantar ƙalubale iri daban-daban. Wasun su ma sun nuna mamakin yadda fadar shugaban ƙasar ta ba batun ba da lambar yabon muhimmanci, har aka saka shi a jawabin shugaban ƙasa na bikin samun 'yancin kai. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu bayanai akan wannan labarin da kuma bidiyon daga bakin mai ita tare da Madam Gloria ta shirin Daɗin Kowa. Akwai labarin da ke cewa ina sojojin Lebanon suke bayan kutsen Isra'ila, akwai wasu ma labaran wasanni. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, haka ma lokacin yake a London. To gaba a cikin shirin za mu je Jamhuriyar Nijar, inda malamai suka yi wa gwamnati gargaɗi kan wasu buƙatunsu. Hukumomi a Najeriya sun ce sun faɗaɗa shirin sayar da shinkafa mai rahusa ga 'yan ƙasar a jihohin Legas da Kano a wani mataki na samar da abinci a ƙasar. A watan da ya wuce ne gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da shirin a Abuja, inda jama'a ke sayan shinkafar a rabin farashin da ake siyarwa a kasuwa. Sanata Abubakar Kyari shine ministan da ke kula da ayyukan gona a Najeriya, kuma a hirarsa da Aliyu Abdullahi Tanko ya yi ƙarin haske kan yadda shirin ke gudana.
Mun kaddamar da wannan sayar da shinkafa a Abuja, kuma a yanzu haka da kamar buhu 14,000 da 'yan kai a masanoni daga abin da ya kama daga ofishin head of service zuwa da ministries. Yanzu haka muna ma magana da mutanen judiciary, su ma za su a ba su masu sayar. Daman kowane jiha zai samu trailer goma goma, kuma amma akwai manya-manyan jihohi da muke gani kamar za mu ƙara musu, kamar misali Kano da Lagos da Port Harcourt. Lagos da Kano shi sati mai zuwa za mu fara su, kuma mota 60 ne.
Kamar ma'aikatan gwamnati ne kawai ke cin gajiyarsa ko kuwa har da al'ummar gari?
Har da al'umman gari, don sabida kamar su wanda ma'aikata ɗin, don yawanci don muna sa masu wannan NIN ɗin ne, amma yanzu ma za a kana da katin NIN, za ka iya ka je a rajistan ka, ka je ka saya. Sabida ba ma so wani ya je sake zuwa sau biyu, kowane mutum ɗaya zai iya sayan buhu ɗaya ne kawai.
Kamar buhu nawa kuke tunanin za ku siyar na wannan shinkafa mai cin kilogiram 50 ɗin nan?
To a yanzu dai muna da ton 30,000.
To tan 30,000 kamar buhu nawa kenan ake magana?
So zai zama buhu 600,000.
A wasu lokuta haka irin waɗannan shirye-shirye na gwamnati sai ka ga cewar ana shirin yi, amma masu lura da wannan abu sai ka ga suna almundahana, ko dai su siyar ma da 'yan uwansu kaɗai, ko kuma su siya a farashin gwamnati su je suna siyarwa a kasuwa a tsawwalallen farashi.
600,000.
Kamar akwai matakan da kuke ɗauka domin ganin cewar an yi maganin haka?
Ai kamar task force ɗin akwai EFCC a ciki, akwai ICPC, akwai DSS, akwai ofisin National Security Advisor. Duk wani abun tsaro da ka sani duk suna cikin wannan task force ɗin, a kuma duk jiha suna ciki. Yanzu haka magana da nake maka ma akwai wasu ma'aikata ma da aka ɗan samu aka tattoshe wasu abubuwan da muka gan suka yi abin da wasu ma suna tsare yanzu.
Wato kana nufin yanzu haka kun gano almundahana tsakanin ma'aikata da suke sayar da shinkafar nan?
Eh, guda ɗaya.
Guda biyu, eh, wanda suke so su sayar da shinkafa, eh.
To wani batu yanzu da ake ta magana a Najeriya shine batun yadda farashin abinci ya hau sosai ɗin nan. Kamar ma'aikatar aikin gona, me take yi don ganin cewar farashin abinci ya sauka a Najeriya?
Yanzu kaga muna shirin, kamar yadda na yi bayani kwanakin baya, mun samu abubuwa kamar irin su ambaliya da akwai inda wajen da aka samu kamar drought a wasu ƙasashe.
Wato fari.
Wannan fari, yauwa. To kagan abin da muke tsammani ba za mu samu ba, amma ni tabbaci na san za mu samu. Akwai wurare da yawa da aka yi noma bana, kuma da an samu an girbe, an yi harvest, da aka kuɗa abin da abinci ya fara sokowa. Cikin kwana kaɗan nan zai fara soka insha Allah.
Sanata Abubakar Kyari kenan, minista da ke kula da ayyukan gona a Najeriya. To yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a wannan makon ne ƙasar ta cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. 'Yan ƙasar da dama sun yi ta muhawara akan ci gaba ko akasinsa da aka samu cikin waɗannan shekaru, da ma irin rawar da shugabannin baya suka taka wajen ɗora ƙasar akan gwadaben da ya dace.
Sardauna, Malam Aminu Kano, su Akintola da sauransu waɗanda suka yi ma Najeriya fafatukan yaƙin neman independence, mutane ne watan sahihai, tsayayyu, waɗanda ba su da wani abu da yake cikin ransu kamar su raya ƙasarsu.
Maimakon kishin ƙasa Najeriya da haɗin kanta da ci gabanta, mutane sun komo kowa shi kaɗai kai ne.
To kowane irin ci gaba aka samu a tsawon waɗannan shekaru? Shin komi na tafiya yadda ya kamata? Me ya kamata a gyara? Wasu daga cikin batutuwan da muke fatan dubawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin da zai zo gobe Juma'a da maraice idan Allah ya kai mu. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, ga wato gamayyar ƙungiyoyin malamai a ƙasar sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta biya musu wasu buƙatunsu biyu da suka gabatar mata kafin a shiga sabon zangon karatu a watan gobe. Gamayyar malaman ta ce idan gwamnati ta gaza wajen cika sharɗan da suka gabatar, to hakan zai shafi harkokin karatun ƙasar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Taron gangamin da suka kira jiya 2 ga watan Oktoba, ranar farko da aka tsaida ta komawa makarantu kamun matsalar ambaliyar ruwan sama ta tilastawa hukumomin ilimin ƙasar maidawa zuwa ranar 28 ga watan nan dai na Oktoba da muke ciki. Ya ba gamayyar kawancin ƙungiyoyin kwadago na malaman makarantun damar fitar da sanarwa da a ciki suka shimfiɗa wasu sharuɗa da suke buƙatar a cika masu kafin lokacin komawa bakin azuzuwan. Malam Jariri Labo Saidu, ɗaya daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyoyin, ya zayyano mana su kamar haka.
Na farin akwai ɗaukar 'yan kwantaragi dindindin. A ɗauke su aikin dindindin saboda akwai wanda suka yi shekara wajen 20 suna koyarwa, wasu sun kai 15. Kenan ana so a koma cikin makaranta da tsanaki, to ta kamata a ce wanga na fara a ce an shaye hawaye. Na biyu shine akwai wasu alawus alawus da ake ba duk ma'aikacin gwamnati na Nijar. Shine ka samu ci gaba ko daga wani aji ka samu kayi konkur, kayi jarabawa, ka samu ci gaba, shine ya makale. Muna ganin kuma abubuwan ko mu ne ake gwada ma bambanci saboda kingin da sun zo ba sai sun yi dosiye ba, ba su da wata matsala ba, ba wanda ba malaman makaranta ba. Kenan muka ce wanga abubuwa wanda mun san gwamnati shina iyawa.
Sai dai kuma in ji gamayyar ƙungiyoyin kwadagon, ko baya ga waɗannan akwai wasu jerin matsalolin.
Akwai matsalolin ita ma makaranta ita kankanta, kamar yadda kowa ya sani, a shekarar bara an samu hatsarori da yawa a cikin makarantun ne, inda za a gani 'yan zaman banza sun duro cikin makaranta sun samu malaman makaranta ko kuma ɗalibai su ba su kashi, ko kuma shi ma ɗalibi da shi da malamin makaranta, inda aka kai wasu malaman makaranta masu karasa rayukansu. Kenan shi ma na abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata a zamna a ga me ya kamata a yi, tunda an babu kwanciyar hankali cikin lakwal bayan da za a yi a samu karatu nagartacce. Bayan ga wannan akwai matsala ita kankanta wannan kundi wanda ake ce masa dokar tsarin ma'aikata, inda cikin yarjejeniyar da gwamnati ya ɗauki alƙawalin za ya zamana tare da mu domin a diba albashin malaman makaranta.
Ƙungiyoyin makarantun bokon sun kuma ce in har gwamnati bata cika musu waɗannan sharuɗa ba, za su bi hanyoyin da doka ta masu tanadi domin bayyana rashin gamsuwarsu, kamar yadda Jariri Labo Saidu ya ci gaba yana cewa.
Sharaɗi ne na zaman lahiya da za a samu, tunda an aka koma karatu sai an yi wata 9. Kenan yanzu za mu koma azuzuwa. Da yawa suna ganin kuwa mun ce ba za mu koma makaranta ba. A'a, za mu koma makaranta, amma ana so ka a ji mu ko mu zo mu kawo koko yajin aiki, to dole uwan ga abubuwan guda biyu, saboda nan da wata guda ko nan da wata 2 za mu ƙara fitowa mu gani in te take. Ga dai yanzu dai muna tare, muna ganin za a diba wannan abubuwan saboda bukatocinmu suna da yawa, sun yi su 20, amma sai muka ɗauki cikin 20 wanda muka san wanda ke ci mu tuwo a ƙwarya.
Ta hakan ne kuma ƙungiyoyin ƙwadagon suka yi jinjina ta musamman ga jami'an tsaron ƙasar da ke filayen daga daban-daban suna fafutuka ba dare ba rana domin tabbatar da tsaron ƙasa, tare kuma da jajantawa mutanen da suka gamu da iftila'in ambaliyar ruwan sama da suka haddasa asarar rayuka da ta dukiyoyi.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To, shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya zargi masu hasashen farashin kuɗaɗen musaya da haddasa karyewar darajar kuɗin ƙasar. An dai fara amfani da sabon nau'in kuɗin na Zimbabwe na ZiG a cikin watan Afrilun 2024 domin daƙile hauhawar farashin kaya da daidaita tattalin arzikin ƙasar, amma sai ya rasa darajarsa da kashi 40 idan aka kwatanta da farashin dala. Ga fassarar rahoton Shingayen Iyoka.
Shugaba Mnangagwa ya ce duk da irin tagomashi da sabon kuɗin ƙasar na ZiG ke samu saboda yawan zinare da sauran ƙarafa masu daraja da Zimbabwe ke da su a ajiye, amma haramtattun cinikayya da 'yan kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetaren ke yi a ƙasar ya fara shafar darajar kuɗin. Shugaban na Zimbabwe dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a gaban 'yan majalisun ƙasar kwanaki bayan da babban bankin ƙasar ya karya darajar kuɗin ƙasar da kashi 44 cikin 100. Sai dai shugaba Mnangagwa ya yi gargaɗin cewar gwamnati za ta ɗauki mataki kan haramtattun masu musayar kuɗaɗen ƙetare da waɗanda ke da hannu wajen haifar da karyewar darajar kuɗin ƙasar. A watan da ya gabata na Mayu, ɗaruruwan 'yan kasuwar musayar kuɗaɗen ƙetare ne dai aka kama a ƙasar ta Zimbabwe tare da rufe asusun bankunan wasunsu kan zargin saɓa dokokin kasuwancin kuɗaɗen musaya, duk dai a wani mataki na kare darajar kuɗin ƙasar da gwamnatin ke yi. Haka kuma shugaban na Zimbabwe ya zayyano wasu matakai da gwamnatinsa za ta ɗauka na shawo kan matsalar fari da suka haɗa da raba hatsi ga mabuƙata da kuma fara shirin ciyarwa a makarantun da ke yankunan da ake fama da farin da kuma samar da hanyoyin da 'yan ƙasa za su samu abinci cikin rahusa.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da fassarar rahoton Shingayen Iyoka. To, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Wasa da yawa za a buga gasar cin kofin zakarun Turai amma ta Europa League a yammacin nan. Cikin gumurzun da za a yi, Hoffenheim da Dinamo Kiev, Lazio da Nice, Olympiacos da Sporting Braga, Qarabag da Malmo da wanda Tottenham za ta ziyarci Ferencvaros.
Sunana Salihu, magoyin bayan Tottenham. Wannan wasan da za mu yi yau, kusan zan iya cewa kawai wucewa za mu yi, duba da tunda Arsenal suka sha mu muka je har gida muka kama Man United muka musu uku. To zan iya cewa coach ɗin yanzu ya dawo ganiyan shi, duk wani wasan da za mu yi ba mu da fargaba, za mu iya nasara.
Sauran wasannin: Real Sociedad da Anderlecht, Rigas da Galatasaray, Slavia Prague da Ajax, Athletic Club da AZ da wanda Besiktas za ta kara da Eintracht Frankfurt. Haka kuma za a kece ne tsakanin Elfsborg da Roma, Rangers da Olympique Lyon, Twente da Fenerbahce, Victoria Pilsen da Ludogorets da wanda Porto za ta karɓi bakuncin Manchester United.
Sunana Sadiya, Manchester United. A wasan da za a gudanar a yau insha Allahu. Kai gaskiya na zamo kwata-kwata ban da wani ƙarfin gwiwa akan wannan wasa da a gudanar, saboda idan ka duba zaka ga cewa coach ɗinmu baya yin abin da ya dace. 'Yan wasan da ya kamata a ce ya saka a cikin wasan ba su yake saka su ba. To saboda haka na zamo kwata-kwata ban da ƙwarin gwiwa, ba zan ma kalla wannan wasa ba saboda gudun ɓacin rai.
A jiya Lille ta doke Real Madrid ɗaya mai ban haushi a Champions League, wasan farko da suka fuskanci juna a tarihi. Real ce ke riƙe da kofin zakarun Turai na bara kuma na 15 jimilla. Ita ma bayan Munich 1-0 aka doke ta a Villa Park, wato a hannun Aston Villa. Atalanta zuwa ta yi ta ci Shakhtar 3-1. Girona kuwa 3-2 ta rashin nasara a gida hannun Feyenoord. Liverpool kuwa nasara ta yi akan Bologna 2-0 a Anfield.
Aka tashi 2-2 tsakanin Dinamo Zagreb da Monaco, da wanda Juventus ta je ta doke RB Leipzig 3-2 a Jamus. Carlos Alcaraz ya doke mai riƙe da kofi Jannik Sinner da cin 6-7 da 6-4 da kuma 7-6, ya lashe China Open a jiya Laraba. Na huɗu da ya ɗauka kina shekarar nan.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Maman Skifa kenan wanda zai dawo a cikin shirin hantsi da cikakkun labaran wasannin. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labarin wasannin. Akwai wanda ke cewa Arsenal da Manchester City na farautar Waite, Lampard na son zama kocin Ingila. Akwai abin da ya sa muka kori Seaman Abbas daga aiki, rundunar sojin Najeriya. Sai a je a karanta wannan labarin, da kuma ina sojojin Lebanon suke bayan kutsen Isra'ila. Akwai bidiyon da muka wallafa na daga bakin mai ita tare da Madam Gloria ta shirin Daɗin Kowa. Akwai lambar girmamawa da Tinubu ba shugabannin majalisa na tayar da kura. Dukkanin waɗannan da ma wasu ƙari za a same su har a shafukanmu na sada zumunta. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Aisha Sharif Baffa ta tsara mana, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 idan Allah ya kai mu a cikin shirin hantsi. Ku huta lafiya.